Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin sabon littafin namu a cikin wannan shirin mai taken sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, wadda a cikin wannan shiri namu yau za mu fara kawo muku wannan littafin wanda muka kawo muku kaɗan daga cikin shi mai taken Waye Silar Lalacewa Ta, wallafar Fatima Tijjani, wadda aka fi sani da Fati TJ. Littafi ne wanda ya haɗa abubuwa da yawa. Kada na cika ku da surutu, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Muna godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. ‘Yar ƙaramar yarinya ce ‘yar kimanin shekaru 10 cas da haihuwa, take kuka sosai akasi a ƙasa har da birgima. "Ni ba zan je ba, wallahi ba za ni ba," shine kawai abin da take faɗi. "Aiko za ki je yanzu kuwa," faɗin wata mata wacce fitowanta kenan daga cikin ruɓaɓɓen ɗakin su, wanda har kwanon gidan ya afko ɗakin tsabar talauci. Sanin halin mahaifiyarta ya sa ta miƙewa da sauri tana faɗin, "Wayyo Allah na, inna ki yi haƙuri, wallahi ba zan je ba, wallahi zai kashe ni, wallahi ya ce zai kashe ni," shine kawai abin da take faɗi. Ganin mamanta tana tunkaro ta da dogon bulalar inji a hannunta. "Dan ubanki, shi mai injin niƙar bai mana baƙin cikin niƙan da yake mana a kyauta ba sai ke, shegiya tsinanna haihuwar asara. Wannan tsinannen gidan naku da ba abin da yake cikinsa sai baƙin ciki da nadamar auren mai ita." Da gudu maman ta yi kanta, ganin hakan ya sa yarinyar ta yi sauri ta ɗauki masarar da aka ce ta kai niƙa ta yi waje da gudu, don ta san mamanta in dai wurin duka ne. Tafiya take tana kuka tana ta surutai a hanya ita ɗaya, ita wallahi ba ruwanta in ya kashe ta, ita wallahi ba za ta ƙara wa mamanta magana ba, ita wallahi ko islamiyyar ma ta bar ƙara zuwa. Haka dai ta yi ta surutai har ta kai ƙofar shagon Datti mai niƙar masara. Tsoho ne sosai don a girma ya girmi mahaifinta. Don kila babanta in yayi wuta ya wuce shekara 42, wannan aƙalla zai kai 65 zuwa dai 70 hakan. Fuskarsa banda furfura babu abin da ke cikinsa, gashi wani irin mummunan mai jajayen haƙoran da suka daɗe suna kokawa da goro a duniya. Kallonsa kaɗai ƙyama zai baka, bare har wani abin da zai haɗa ku. Washe haƙora kawai yake yi da ya ganta, don dama zaman da ya yi a nan ɗin jiran abin lalaci yake yi. "Ƙaraso mana," ya faɗi yana miƙewa ya shiga shagon shi. A hankali ta bi shi tana yi tana kuka tana roƙonsa ya yi haƙuri. Kasancewar da yamma ne, so da yawa ba su dawo daga aiki ba, shi ya sa babu wanda hankalinsa ya kai kanta. Ɗaura fuska ya yi a hankali ya ce, "Wallahi in baki zo ba zan kai ƙararki wurin uwarki." Da sauri ta shigo har tana tuntuɓe, jin zai kai ƙararta ya bi bayanta ya sa sakata ya kulle ƙofar ya dawo. Ya janyo ta ya ɗaura ta saman wani yamutsatsen gadonsa ɗan ƙarami mai kama da na asibiti. Tumbur ya mata haihuwar uwarta da ubanta, tana kuka tana ihu, ya haɗa bakinsu wuri ɗaya ya tura ƙazantaccen hannunsa ƙasanta ya fara wani irin ƙwaƙulo mata wurin kamar zai ƙwaƙulo kayan cikinta ta wurin. Sosai take kuka har da ƙoƙarin shiɗewa, amma haka nan ya ci gaba da cusa mata hannunsa ciki. Can ya cire hannun ya manna bakinsa wurin yana zuƙo ta. Shiru ta fara yi don wannan ɗin ya fi sauƙi a kan wancan. Sosai tsinannen ya kwashe gara kan yarinyar da ya yi jika da ita ya tabbatar ya samu nutsuwa, sannan ya sake ta ya mata niƙa ya maida mata kayanta kamar yadda ya saba yi mata. Wuƙa ya ɗauko doguwa mai ƙyalli ya ce, "Idan kika sake kika faɗa wa kowa sai na yanka ki, yanka miki wuya, kina ji ai?" Da sauri ta ɗaga kanta sai da ya tabbatar ya leƙa ya ga babu mutane, sannan ya buɗe mata ya wurgo ta waje ya turo mata niƙanta ya kulle ƙofar ya saka sakata ya je ya kwanta yana numfashin samun nutsuwa. Sosai take kuka abin tausayi, tana jin wani irin arnan zafi a ƙasanta. Sam ba ta jin daɗin duniyar nan, ga ta ƙarama amma abubuwan da ke samunta Ya fara sa ta tunanin manya. Da ƙyar ta ɗaura niƙanta a kai ta tafi gida tana kuka ƙafarta a gwale. Ko da ta je gidan mamanta sam bata damu da tambayar ta halin da take ciki ba, sai ce mawa take yi, "Shegiya, ai da baki je ba kin bari na zo na tattaka ki." Ɗakin ta ɗan ƙarami mai ƙaramin katifa ta shiga ta wangala ƙafarta tana duba wurin, ganin bata hango komai ba yasa ta sa hannunta wurin, jini ta gano, aiko ta tsala ihu kamar koyaushe. Mamanta tana jin ta amma hakan bai sa ta fito ba. Haka ta rinƙa yin kuka har barci mai nauyi ya ɗauke ta. Asalin su yarinyar 'yan jihar Katsina ne gaba ɗaya. Basira da Malam Haladu auren soyayya suka yi tun na saurayi da budurwa. Basira irin matan nan ne wanda ba su gode wa Allah, duk abin da kuwa mijinsu zai musu gani suke yi bai iya ba ko kuma mugun hali yake hana shi. Shi dai Allah ya ɗaura masa son matarsa sosai, wanda duk yanda danginsa suke ta goranta ma haihuwar da bata yi da wuri ba, abin bai taɓa sa shi ya daina santa ba, sai ma ƙara santa da yake ji. Sun daɗe ba su samu haihuwa ba, amma ko a jikinta, asali ma ita ta fi son zama hakan, a cewanta yara ba abin da suke yi banda canza yanayin rayuwa. A kullum faɗa masa take yi ya daina wani rawan jikin haihuwa, don a yanzu ya kasa bata isasshen abinci bare ma an haihu. Haka dai ya yi ta haƙuri da ita. Aurensa ya kai shekara 20 kafin Allah ya ba su haihuwa. Murna sosai Malam ya yi banda Basira da ko a jikinta. Yarinya ta ci sunan mahaifiyar Malam wato Khadija, amma suna kiranta da Dije. Dije irin yaran nan ne shiru wanda in kaga ta yi magana akan abu to fa abin ya ƙure ta ne. Tun tasowarta ta fahimci mahaifiyarta ba ta son ta take yi ba kwata-kwata. Mahaifiyarta da mahaifinta duk makwaɗaita ne, sai dai ita uwar nata a fili yake, a inda shi kuma nasa a ciki yake, don bai yarda a gane ba sai wanda ya masa farin sani. Garin yawace-yawacen mahaifiyar ne ta je ta samo Datti mai niƙa, har ta san yadda ta yi ya ce yarinyarsu ta dinga kawo niƙa kyauta yana mata. Tun ran da Dije ta fara zuwa wurin Datti ta gane ɗan iska ne don abubuwan da yake yi mata. Gashi ko kaɗan ba ta magana sai dai kuka. Yanzu gashi tana maganar ma, amma abin baya da wani amfani don uwarta ba mai bincikar halin da yara suke ciki ba ne. Ci gaban labarinmu, cikin barci ta ji muryar Malam yana faɗin, "Uwata, uwata." Firgigit ta tashi tana goge fuska, yayi murmushi ya ce, "Yauwa, kin san me?" Ta ce, "A'a," tana girgiza kai. "Yauwa, yanzu dai ki tashi, Muntari ya ce min yau ma akwai abincin da aka ci aka rage a gidan, don haka ki yi maza ki je ki ɗauka tun kafin masu aikin gidan su riga mu." Raurau ta yi da idanuwanta tunowa da ta shi ma Muntarin kwarto ne, domin abin da wancan ke mata shi ma haka ne yake mata, sai dai ba za ta iya yi wa babanta musu ba, don haka ta miƙe a hankali ta ɗau hijabinta ta fita. Wani gida ne mai kyau da tsari wanda kana ganin gidan ka san na wani shege ne, ya haɗu iya haɗuwa. Ta yi knocking, mai gadin ya washe haƙora yana amsawa. "Yaya Muktar yana nan?" Ta faɗi muryar tana rawa. Cikin dariya ya ce, "Yana nan uwata, shiga, yana can ɗakinsa." Straight ɗakin ta nufa, tana zuwa ta same sa zaune kafaɗa ɗaya kan ɗaya ya ɗora ƙafarsa, sai da ta ɗan tsaya sannan a hankali ta ƙarasa ciki tana rakuɓewa. Daga kansa kaga ɗan iska, daga ganinsa wani irin kallo ya kama ta kamar tsoro take ji, haka ya rinƙa kallonta kamar tsohon kwarto. Hannu ya miƙa mata as usual, a hankali ta taka ta je wurin, aiko ya janyo ta ya hau shinshina ta kamar shege. Ko uhun bata faɗa ba don ta san hali, shi har dukanta ma yana yi idan ta ƙi bashi haɗin kai. Ɗaukanta ya yi cak sai ɗakinsa ya aje ta kan gado, ya cire hijabinta ya wurga ya tuɓe ta, sannan ya tuɓe kansa. Abin da take tsoro ta ga ya ɗago ya cusa mata cikin bakinta. Haka yarinyar da bata wuce shekaru 10 ba ta sucking kamar ƙwararra. Sai da ya samu natsuwa ya koma gefe ya kwanta, can kuma ya miƙe ya janyo ta ya fara cusa mata hannu a dubura. Ta yi ihu ta yi miye, amma da yake ƙaton gida ne kuma ya kunna sauti babu abin da ake ji. Haka dai har ya gama ya sauke ta, ganin jini sosai yana zuba. Bayi ya kai ta ya mata wanka, sannan ya bata ragowar abincin da ya cika kuloli aƙalla kala uku. Ta kwasa ta tafi gida da ƙyar bayan hawayenta ya ƙafe.
Ko da ta je ma ta miƙa wa baban abincin, sannan ta tafi ɗakinta ta kwanta tana wangale ƙafanta don ya sha iska sosai. Ba ta damu ba ta tsaya ba don ta san babu wanda zai tambaye ta me ke damunta a cikin uwar da ubanta, duk dai a hakan ma wai babanta yana matuƙar son ta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya wa Dije, sam iyayenta ba su damuwa da halin da take ciki, a hakan ma wai gwara babanta. Tunda ta dawo daga gidan su Muktar zazzaɓi mai matuƙar zafi ya rufe ta. Hakanan take daurewa idan iyayenta sun kira ta ta musu abin da za ta musu, ta dawo tunda ba tambayanta za a yi damuwarta ba. Sosai Dije ta rame ta koma abar tausayi, kallo ɗaya za ka yi mata ka gano tsananin damuwar da take ciki. Kowa ya san yadda mutum mara magana yake, to ita ga shi rashin maganarta ta ma yi wa mahaifiyarta ƙorafin ba ta son zuwa a wurin niƙa, amma ina, ta share ta. Da wannan ita kuma ta ɗauki aniyar ba za ta ƙara magana ba duk abin da kuwa zai same ta duk da ƙarancin shekarunta. Yau ma ta je kai niƙa ne, tana dawowa ƙafarta a gwale tana kuma hawaye ta haɗu da malamin islamiyyarsu. Sosai ya ƙura mata ido, ai kam ta kwasa ta shige gidan a guje, ta shiga gidan tana haki. Malamin su murmushi yayi ya tafi can inda babanta ke koyarwa. Bayan sun gaisa ne malam ya koro bayanin baya ganin Khadija a makaranta. Sosai babanta ya yi mamaki don shi ya san tana fita da niyyar zuwa. Ya ce da malamin ai ba ta ji daɗi ba ne, amma insha Allah da ta ji sauƙi zai kawo ta da hannunsa. Malam bai tsaya ɓata lokaci ba ya tafi can gida ya same ta ya ce, "Uwata." Ta ce na'am. Ta amsa, "Me ke hana ki zuwa Islamiyya?" Gabanta ya faɗi, ita dai fatanta kar ya ce zai kai ta. "Baba, wa ya ce maka bana zuwa? Ina zuwa mana." Bata faɗi cikin rawar murya, ganin yadda jikinta ke rawa ya sa shi kasa ƙarasa tambayar. Ya ce, "Ki shirya, yau da kaina zan kai ki Islamiyya da ƙarfe 4." Gaba ɗaya a rikice take, ta rasa me yasa ake tura ta inda bata son zuwa, amma da yake ita ma ba mai son hayaniya ce ba, sannan kuma ba mai gardama ba, ya sanya ta ce, "To baba." Tana faɗin haka ta miƙe ta shige ɗakinta. Ko da ta shiga ɗakinta jiri ne ya kwashe ta, ta faɗi ragob kan katifarta tun daga tsaye. A bar a tausaya mata ne, sai dai ba ta yi sa'an iyaye ba. Haka ta yi ta tunaninta har barci ya kwashe ta. Cikin barci ta ji babanta yana faɗin, "Wai uwata, ina can ina sauri in zo wurinki mu tafi, na ɗauka kin kammala kina ta jira na, ashe nan kika zo kika yi kwanciyarki." Da sauri ta tashi ta ce, "Baba, kaina ke ciwo." Ta faɗi duk dai don ta samu ya ce an fasa zuwa makarantar. "Kash, sannu, to tashi maza ki shirya, ina jiran ki daga waje." Ku ji ko ma ya ce zai bata magani ta sha, shi dai kawai burin shi ta je Islamiyya. Allah ya kyauta. Bayan ya fita ne ta samu ta shirya, tana yi tana hawaye, ta gama ta fito suka tafi. A hanya yana ta ce mata, "Uwata, ki daina kuka kin ji, malamin ku ke ma kin san ba mai yawan duka ba ne, kuma ni zan masa magana ya daina dukar min ke." Cikin murya mai ban tausayi ta ce, "Baba." Ya ce, "Uwata, na fa ce ba zai dake ki ba. Yo mutumin da tsabar tausayinki ya yafe mu biyan kuɗin makarantar, wani duka kuma zai maki?" Aha, haka dai suka ƙarasa makarantar tana ta kuka sosai na rashin fahimtar da iyayenta ba su yi mata ba. Malam yana hango su ya miƙe ya je suka yi musabaha da baba. Baba ya masa godiya tare da roƙon kar ya yi mata bulala, ba ta da lafiya. Murmushi malam yayi ya ce, "Baba ya tambaye shi ta. Ai shi baya dukan Dije, Dije tamkar 'yarsa take ai." Kallo malamin take tana ganin irin kallon nan ta san abin da zai faru. A haka dai baban ya ce zai tafi, malam ya ce Dije ta je ofis ɗinsa ta jira sa, zai bata duk wasu assignment da test da ta yi missing. Cikin hawaye ta shige ofis ɗin da ta san yau sai yanda Allah ya yi. Baba kam sai washe haƙora yake yana godiya an karrama shi. Suka yi sallama ya tafi gida, malam kuma ya shige ofis ɗinsa. Yana shiga ya ganta tana zaune tana hawaye, kafaɗunta ya riƙe ya miƙar da ita tsaye. Ya fara share mata hawaye da harshensa. Rintsa ido tai tana jin abin da yake mata. A haka ya cire mata kayanta tas, shi ma ya cire nasa. Ya kwantar da ita kan tebul, ya buɗe ƙafanta yana sanya hannunsa. Ganin za ta fara ihu ya yi azamar sanya bakinsa cikin nata. Sosai ya tsotse ta sannan ya sa abin ga a bakinta ta yi sucking. A round na biyu malam ya ta cusa abin ga a gabanta, amma ina, wurin ya matse sosai. Haka dai ganin jini ya fara zuba kan abin ya ciro abin da duk yanda jinin jikinta ya shafi abin yake Jini bai damu ba, ya sanya mata a baki tana kuka tana sha. Ganin ta fara kakarin amai ne ya sanya shi fito da shi. Sai da malam ya samu natsuwa sannan ya bar ta, ya tabbatar ta huta sannan ya saka mata kaya, ya ajiye ta yana ta jagula ta har sai da time ɗin tashi ya yi. Ya fita ya sallami 'yan makaranta sannan ya dawo. Bayan kowa ya watse ya ɗauki motarsa suka tafi. Kafin ya sauke ta ma sai da ya biya wa kansa buƙata don ya ji matuƙar kewa. Haka dai ya aje ta ƙofar gida ya tafi abinsa cike da murnar yau ya samu abin da ya daɗe bai samu ba. Shi dai malami ya saba dama yana lalata ɗalibansa tun ba su so har suka fara so da kansu ma suna kawo kansu, amma har yanzu DJ bata taɓa kai kanta ba sai dai ya nemo ta, kuma ya ci alwashin wannan budurcin sai ya kau da shi ko ana ha maza ha mata. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Waye Sirrin Lalacewa Ta. Kuna jin abubuwan da ke faruwa. Ina fatan da wannan da kuma farkon labarin da muka fara baku ya kamata a ce ya zama ishara ga dukkanin iyaye wajen bibiyar al'amuran yaransu da kuma bincike da kula da kiwon da Allah ya basu. Muna godiya sosai, ku ci gaba da bibiyar mu don jin yadda za ta kaya, domin DJ dai tana cikin ƙaddarar rayuwa, Allah ya sama mata mafita. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa ku bibiyi shirye-shiryen nan, kada ku manta da littafinmu Hassana da Husaina, labarin 'yan biyu mai taɓa zuciyar mai sauraro. Sannan akwai littafin Mai Waina 'Yar Mulmula wanda ya haɗa abubuwa da yawa, illar zuwa gurin boka, illar rashin zumunci, illar rashin ba ma yara tarbiyya. Akwai Najib wallafar Maryam Alhassan Abam, littafi wanda ya haɗa soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci. Sannan akwai Samira wallafar Habiba Idris wadda ake matake da Hubbi, shi ma littafi ne wanda ya haɗa cin amanar iyaye, soyayya tare da rikitaccen ƙawance. Bayan su akwai littafin Wacece Ni Sanadin Kukana na Fauziya Taso Umar, wanda shi ma ya haɗa abubuwa da yawa, maraici, karamci, ban tausayi da zazzafar soyayya. Kada ku bari a baku labari, dukkaninsu za ku same su a cikin Autar Suya YouTube channel tare da kuma sauran shirye-shiryen namu na sauraro cikin nishaɗi. Akwai kuma Gyara da Kanki, sannan kiwon lafiya tare da aure a musulunci. Muna godiya sosai, ku danna subscribe don kasancewa tare da mu.